To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan ma sai dai ku yi haƙuri da shi. Duka dai muna fito da waɗannan abubuwan ne don masu ƙoƙarin tsayuwa akan hadisi, dogaro akan hadisi gaba ɗaya. Da hadisi ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma suna ganin ingancinsa, suna ganin mai inganci ne. Wannan misali ne, kwana-kwanan nan ina ganin muka ƙara muka yi ta dandalewa akan maganar auren Sayyida Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu ya auri Sayyida Aisha tana da shekara 19, ba shekara 6 kamar yadda suke faɗa ba. Kuma mun kawo hujjoji da dalilai wanda ba wanda ya isa ya iya cewa wannan abin da muka faɗa ɗin ƙarya ne ko kuma bai tabbata ba ko kuma bai inganta ba. Amma dai abin mamaki shine haka na ta fuskantar a wancan lokaci da na karatun na farko, na ta fuskantar matsaloli daga bakin mutane akan cewa ya za a yi Bukhari ya rawaci hadisi in zo in ce hadisin ba gaskiya ba ne ba. Mutane kamar wato sun ɗauki ma'auni sun haɗa Bukhari da manzon Allah, kuma suka fahimci Bukharin ya ma girmi manzon Allah ɗin ta fuskar wato alfarma da daraja. Yadda mutane ya kamata su kalli ƙimar manzon Allah, shi yasa ya ce mana addibu auladukum ala salasi khisalin hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'an. Ku yi wa 'ya'yanku biyayya, ladabi, ku yi musu tarbiyya akan su so ni, su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so annabinku, wa hubbu ahli baitihi, su iyalan gidan annabinku, sannan kuma su so karatun alqur'ani. Wa'annan abubuwan in mutum ya sani ko ya san da 'ya'yansa ko zuri'arsa, to ya taimake su. Domin duk abin da zai zo wanda zai zama ya lalata ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji haɗarinka ta ƙi yarda da shi, baka yarda da shi ba, ba gaskiya ba ne ba. To a wannan yanayin muka fito muka yi ta maganganu akan matsalar wannan hadisi, muka fito ba ma ni kaɗai ba, mutane da yawa aka fito aka yi ta yi. Abin takaici, mutane suka yi ta zuwa, wasu na cewa ba haka ba ne, wasu na cewa kaza, sun dai fi girmama, sun bai fi yadda, sun fi girmama wato maganar Bukhari tana da wahala a ture ta, amma mutuncin manzon Allah ba ruwansa da shi, za su iya tunkuɗe shi kowane lokaci, amma za a iya kare kimar Bukhari. Wannan Bukharin Allah bai san shi ba, manzon Allah bai san shi ba. Tun daga hadisan manzon Allah ɗin nan, tun daga farkon sa har ƙarshen su, babu gurin da Allah ya ambaci wani abu shi Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Abu Dawud ko Nasa'i, duk bai tambaye su ba. In ka ce hadisi, hadisin ma manzon Allah ya hana ma a rubuta hadisin a zamanin sa, yace kan wanda ya rubuta hadisi, wanda ya rubuta hadisin ma ya goge. Haka manzon Allah, kuma na kawo muku hadisin. Wanda ya rubuta hadisi ma ban yadda ya rubuta ba ya goge. Saboda haka ba a fara rubuta ma hadisin ba sai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara cewa to an rubuta hadisi saboda wani abu mai kama da wannan. Yace saboda kada ya cakuɗe da Alƙur'ani, Ƙur'ani ake son ku tabbatar da shi, ku tabbatar da shi. To amma abin takaici shine mutane har yanzu maganar Bukhari nan ta fi musu darajar manzon Allah. Sai Bukhari ya ce, sai Allah ya ce, sai a ce ai Buhari ya ce, ai tunda sai a ɗauki maganar Buhari a ƙyale ta Allah subhanahu wataala. Da yawa ga sunan manya-manyan malaman su suna ta kawowa cewa za a iya, wato akwai da yawa da na san mun kawo wasu bidiyo ma a nan wurin, wasu malaman suna cewa hadisi yana iya rushe aya, hadisi yana iya rushe aya. Wannan magana ce wadiha a wurin su. Saboda haka a ƙimar manzon Allah ya da samu kanta a yanzu, musamman lokacin da ake ta zagin waɗannan turawan kamar su Donald Trump, ana ganin suna ta amfani da ƙananan yara suna lalata su. To su ma Yahudawa yanzu abin da suke ta yi kenan, ɗora waɗannan hotuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri sai da Aisha yana tana da shi iya da shekara 51 ko da biyu, ita kuma ya aure ta tana da shekara 6. Suke ta yaɗawa, suke ta yaɗawa, suke ta yaɗawa. Kuma wallahi tallahi billahi yan uwa, za ku gani, zan ma turo muku yanzu abin za ku gani, za ku ga hadisan nan suke kawowa, wa'annan hadisan suke kawowa, su kawai suke nunawa, su ce ai ga dalilin su, ga dalilin su kawai. To yayin da duk mun fito mun barranta da hadisin, za su faɗa? Ba za su faɗa ba. Yanzu fa a zo a ci mutu, yanzu inda da ne aka yi wannan zanen, shikenan in ƙasa ce ta yi an yanke ƙasar, ba za a yi hulɗa ita ba. Amma tun da suka gano sun riga sun zuba abubuwan a cikin hadisanmu, yanzu cin mutuncin annabi kawai ake zalla. Saboda me? Saboda ba wanda zai bashi kariya, saboda hadisan addinin a cikinsu aka ɗura zalunci, aka ɗura zalunci, aka ɗura cin mutuncin. Allah ka ba mu wucewa lafiya. Saboda haka magana ta gaskiya yan uwa, Hadisi wanda ya ɗaga daraja ko wanda ya nuna kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hadisi. Hadisi duk yadda ya zo, kowaye ya rawaice shi kuwa ya zama cewa ya taɓa darajar annabi, to a wurinmu ba hadisi ba ne ba. Wallahi tallahi waƙa shi ta tafi shi amfani a wurinmu. Wallahi tallahi hadisin kai waƙa ta ma ita akwai abubuwa masu muhimmanci wani lokacin da yawa a ciki. Wato wani wato ba abin da zan iya kwatanta shi da shi in dai ya zama cewa ya taɓa ƙimar manzon Allah, to a taka shi a wuce, ba shi da wani amfani a wurinmu, ba shi da wani amfani a wurinmu. Wanda ya sharrafa manzon Allah, ya ɗaga ƙimar manzon Allah, wannan shine hadisi, shine hadisi, shine hadisi, shine hadisi inda na a wurinmu. Amma wanda wani malami ke cewa wasahihu inda na man sharrafa annabi, abin sahihi a wurinmu shine wanda ya sharrafa annabinmu, kuma da'ifi a wurinmu shine wanda ya da'afa darajarsa da kimarsa, wannan ya karya darajar annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan duk ingancin sa a wurin su, mu a wurinmu da'ifi ne. Wannan shine annabinmu, shine a gaban mu, Allah mu da annabinmu shine a gaban mu, ba magana a kawalin wasu mutane can wayanda suka cika tamriƙiyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama.